Ta sa ka kai hawaye, ƙaddarar ka ce ka ɗauka. Duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka. Ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka. Komai naka zai canju in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta sangarce. Ita mace tamkar kadara ce, ita mace tamkar fitila ce. Idanuwa kar dai su makance, kunnuwa ma kar su kurumce. Ku kalli ayar tambaya. Aya, ayar tambaya. Ha batu ake kan aya, ba ta zamo banza ba. Ku nema ayar tambaya.
Taɓɗijan. Amma dai wallahi wasu mazan sun yi asara. Ta juya shi haka? A ce irin wannan tamfatsetsen gida haka. Kai ni wallahi ko auren mai gidan nan ne ma ban huce takaici ba. Amma fa yana da kuɗi. Gashi ɗan gayu. Kuma ɗan wanka. Matsalarsa ɗaya kawai mijinta ce ne. Saboda gabaki ɗaya bai iya tsallake maganar wannan tijjararriyar matar tasa.
Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a. Sannu da zuwa.
Dalla daga ganin mutane kin wani zo kina rawar jiki. Je ki kira min waccan 'yar mulkin.
Ba ta nan.
Ba ta nan. Lallai a duniya ba wacce ta rena ni irin Zara. Sai da muka yi waya da ita kafin na zo. Ba za ta iya faɗa min ba ta gida ba. Ki je ki kawo mana drinks da abinci. Kin wani zo kin tsatsare mutane da ido sai ka ce wata tsohuwar manya.
Ai yau ta ce kar a ɗaura abinci saboda a restaurant za su je su ci abincinsu.
To, ikon Allah, wani sabon babin rashin mutunci aka buɗe a gidan nan. Je ki dafa min mana.
Allah ki haƙuri, wallahi za ta iya duka na.
Ai wallahi ko kashe ki za ta yi a gidan nan sai kin je kin girka min abinci ko kuma in kakkarya ki a gurin nan. Aikin banza.
Mardiya, magana nake miki mun shiru. Wannan rayuwar da kika ɗauko wa kanki ba rayuwa ce mai kyau ba. Ina ilimin ki ya tafi? Ina tarbiyyar ki? Ina hankalin ki ya tafi? Ina nutsuwar ki ya tafi? Mardiya, ba ki kyauta wa kanki ba.
Ni zan wuce.
Haka ma za ki ce?
Me kake so in ce maka kuma? Bayan abin da nake ɓoye maka ya Allah ya riga da ya bayyana maka shi. To me ya rage kuma?
Haka ne. Na ji mamaki. Na ji mamaki, Mardiya. Ina da aka ce mu ana ganin ki a gurin mai shago kina zuwa sayan sigari. Ban yadda ba. Amma sai gashi yanzu kin furta min da kanki. Me yasa zaki haka? Ina so in tambaye ki. Amma dan Allah ki gaya min gaskiya.
Ina jin ka.
Tun yaushe kika fara wannan ɗabi'ar, Mardiya?
Zan wuce.
Mardiya. Tambayar ki fa nake. Allah sarki. Gaskiya kin cuce ni. Kin ha'ince ni. Baki kyauta min ba, Mardiya. Mardiya.
Mardiya!
Salamu alaikum.
Uban waye saki yin girki? Da zan fita me na gaya miki?
Ni ce nan na sa ta yi mana girki don babu dalilin da zai sa mu baro gidanmu mu zo gidan ɗan uwanmu kuma a ce ba za mu ci abinci ba.
Ai dama na sani cin abinci ne ke kawo ku gidan nan.
Kalle mu da kyau, ai ke kin sani da ganin mu ba mu kalar yunwa ba. Daɗin ta ma ba da guminki ake yi.
Mai da wuƙar 'yar gidan masu arziki. Idan fitsari banza ne, kaza ta yi ta mana. Kuma na ga ba a tinkaho da arzikin uba ko kuma yaya. Tashiwa za ki ki nema wanda zai rinƙa kawo miki.
Ke Zara, in ke fitsararriya ce, ki kuma maimaita abin da kika faɗa a gurin nan.
Ai dama na tun da na ga kiranki na tabbatar da masifa sai ya sauka. Kuma daidai nake da zamaninki. Kin gane ko? Duk rashin kunyanki wallahi a baya na kike. Ke kuma muna nan da ke za mu haɗu.
Ƙaddarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar ka waye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka, komai naka zai canzu in zuciyar ka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya.
Mardiya!
Ku nemi ayar tambaya.
Mardiya!
Ku kalli ayar tambaya.
Me ina kiran ki kika yi banza da ni?
Wataran za a tantance komai idan ya lalace, halaka za
Ki ce abu aka samu duniya ya? Bisa Mardiya wanya. Kina zaune kina ɗan jin daɗi. Masha Allah. Kinga yarinya daɗi kike sha. Ya? Ga ɗan madaranki, ga ɗan bitanki da ɗan milo duk kin haɗa dukkan uku gaba ɗaya. Ga kuma biredin nan ya gasu. Ala biredin nan na yau ne. Ɗan san min ɗanɗana in ji ko da ɗan ɗumi-ɗumi. San biredi mai ɗumi laushi ne, daɗi ne da shi.
Ajiya kika bani ko zaman ki nake yi?
Ke me yasa kike butuli ne? Kafin ki bani ai na baki. Kuma kafin ki min ni na miki. Tun fa baki da wayo kike guri na. Tun baki iya sa wando ba in miki wanka in miki komai in gyara ki, wato ke yanzu hakin girma hake kin samu abin duniya da ba za ki iya samun ba. Kai, abin duniya bai yi ba. Abin duniya bai yi ba. Ina ganin ki kamar ana yaban ki sallah zaki kasa alwala.
To baki da rabo.
Amma wannan shayin tare za mu sha shi ne. Dan baki isa ki shanye ki, ina ji ina gani. Ina matsayin matan ubanki in riƙe ki tun kina ƙarama, in shayar da ke, in miki wanka tun baki iya sa wando ba nake riƙe da ke. Baki iya sa wando ba, baki iya sa riga ba. Na koya miki kika girma kika zama kika kawo yanzu. Wato ke kin Wuyanki yayi kwari.
Ke dan Allah dakata.
Ba za ki iya bani shayi in sha ba.
Ga hanya ina nuna miki, kawai tashi ki fitan min daga ɗaki.
In har ka duba ƙarfin jini, idanuwa suke gani. Kai ka kwanda daɗi, ɗan uwanka ya kwana babu daɗi. Wani ya kwanda farin ciki, wani ya kwana da baƙin ciki. Wani ya samu, wani ya rasa, wani ya gyaru, wani ya lalace. Ayar tambaya, ayar tambaya. Goban Za ta ginu in kayi mai kyawu, in an hana kanu abin akwai ciwo. Idan ka duba gaba, to za ka san amma gata. Kina ya mace bai dace ba, hawa kanwata. Kina da ayar tambaya.
A, ashe ke ce?
Ni ce.
Hajiya Mardiya, kwana biyu. Me kike yi a wannan layin a wannan lokacin?
Mashin nake jira.
Wai meye matsalar ne? Idan kika ganni akan hanya sai ki canza hanya. Ko da hira kike da ƙanwata kina gani na sai ki canza fuska. Ko bana burge ki ne?
Ya isa girki nan ba haka ba ne.
At least dai ya kamata a ce ko da minti ɗaya ne kina bani ko da ɗan murmushi ne a fuskar ki zan ɗan ji daɗi.
No, babu wata matsala.
Amma bai kamata a ce ki ringa min abin da kike min ba. A gani na hakan bai dace ba.
Shikenan. Ka je zan yi shawara.
Okay. So zan iya samun lokacinki kafin ki samu abin hawa?
A'a gaskiya ba dai na riga da na ce ka je zan yi shawara ba, in na yi shawara zan gaya maka.
So shikenan. Dama zan je nan gurin wani abokina ne. Ina ganin hakan ba matsala ba ne. Yaushe za ki shigo gidan namu?
Zan iya shigowa da kowane lokaci.
Okay, godiya nake.
Ayar tambaya, ha batu ake kan aya ba ta zamo banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zauna da na kan hanya ba sa zama ɗaya ba. Kai jiran sa kai yaƙin ka bai tafi banza ba.
Lallai akwai matsala. Me yake faruwa?
Idan ana cin baure ba a duba bayan shi Munubiya. Ina cikin matsala.
Shi ne nake tambayar ki. Ke da Nazir kuka samu matsala?
Ai Nazir baya yin abin da zai sa mu samu matsala da shi. Kullum matsalarsa ni ce. Baya taɓa yin wannan kuskuren.
To menene?
Dangin mijina sun hana ni rawan gaban hantsi. Ko yaya ne motsi, idonsu yana kaina. Wallahi sun fara kai ni bango.
Dangin miji? Ke yanzu banda faɗowa ki rasa wanda za su hana ki rawan gaban hantsi sai dangin miji? Su ɗin me?
Ba za ki gane ba ne. Suna da ƙarfin da za su hana ni kwanciyar hankali. Ni kuma kin san ko kaɗan ba na son damuwa.
Wallahi sai kin shafa wa idonki toka idan har kina son ki zauna lafiya a gidan mijinki. Domin dangin miji da ke gani ba a iya musu, ko me kai musu ba sa gani.
To fa.
Koyaushe matsalar ki suke hange. Don haka sai kin zama jaruma a gidan mijinki kafin nan za ki samu lafiya.
Ko?
Ƙwarai da gaske. Ke da Allah ya kashe ya baki, mijinki na son ki, bayan so ma har da tsoron ki yake, to kuma me ya rage miki? To bara ma na baki wata shawara yadda za ki magance matsalar dangin miji.
Ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka. Amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka, komai naka zai canzo in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya, ku nemi ayar tambaya. Ayar tambaya, ku kalli ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya. Ku kalli ayar tambaya. Kai gaskiya a zahirce, wata ran za a tantance. Komai idan ya lalace, halaka za ta san.
Lafiya?
Me haɗin ka da wacce yarinyar Mardiya?
A'a. To ai wannan ai raini ne ma. Kawai mun yi magana da yarinya mun rabu, na zo zan wuce ka tare ni a ta ka haife ni ne.
Tambayar ka nake, me haɗin ka da Mardiya? Kai, ranka zai yi mugun ɓaci kalle ni? Ni maka kama da wanda zaka raina wayo.
Sake ni mana.
Me ka bata?
Ina ruwanka to?
Very stupid. Ɗan iska. Ku kuke lalata yaran mutane? Ina tambayar ka me ka bata, idan ban kira hukuma ta yi gaba da kai ba yanzu Allah ya tsina. Me ka bata a jaka? Ina kallon ku. Me ka bata nace? Ba za ka faɗa ba? Ba za ka yi magana ba?
Ni ka mara?
Na mare ka, ko za ka rama? Na ce ko za ka rama? Ka ga ɗanyen kai wanda ya fi naka.
Amma duk duniya ba a taɓa samun wanda ya rena mun wayo irin ka ba. Amma ba damuwa. In dai ke rena yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Kar ka ji komai.
Allah ko? To da kere da zaɓen sun haɗu sai me zai faru?
Ni dai na gaya ma kawai wata ran za a haɗu. Tabbas za ka ce na gaya ma.
Sha sha sha. Ku zo ku dinga lalata yaran mutane. Kai kuma wallahi ba zai yi
Ka kai hawaye, ƙaddarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka, ka tantance kalar kawaye, wasu za su kai ka dan su barka, amana ta yi wuya yanzu, ka riƙe in an ka baka.
Nazir, duk fa matsalolin da suke faruwa, wallahi kai ka haifar da su a cikin gidanka.
Wala Anas kenan. Kai ne dai kai kake ganin haka, amma ni ta ɓangare na babu wata matsala ni da nake ganin na haifar a cikin gidana. Yawwa.
A fahimtar ka kenan. To idan har haka ne, makahon so ka nuna mata kenan.
Ba wani makahon so.
To menene?
Assalamu alaikum salam.
Allah Alhaji ka yi haƙuri, na duba ni babu mai sanyi a falon ƙasa, shine na je ɗakin Hajiya na ɗauko muku.
Na ji jeki ya wuce.
Na wuni.
In an hana Kano.
Ana gaida kai.
Ina yini?
Abin akwai ciwo.
Kai komai sai ka mai da shi abu ne, me yasa kake haka?
Kana da ayar tambaya.
To amma sai ka ce baka taɓa ganin mace ba dan Allah dan Annabi. Irin wannan kallo.
To ko na taɓa ganin mace, wannan macen da kake kallo ai tana da bambanci da sauran wasu mata da yawa.
Iraki.
Kake ganin ta a matsayin 'yar aiki.
Kana da matsala da Allah. Ga ruwa zaka sha koko in ba za ka sha ba?
Zan sha. Zan sha. Kai duk wani abu abin da ba abu ba sai ka mai da shi abu ne, ban san me ke damun ka wallahi.
Ya muke da gidan haya?
Duk ɗaya kuke. Wa da ƙani.
Yanzu dai bari jira ni bari cikin nan. Yauwa.
Me yake faruwa ne da yayanki na ga kwana biyu kwata-kwata kamar ba kwa jituwa?
Mama, ya kamata ki dinga tsawatar da yaya. Wai so yake yi soyayya da Mardiya.
To menene laifin Mardiya? Ba Mardiya ƙawarki ba, meye laifinta?
Mama, wannan yarinyar da kike ganin ta kwata-kwata ba matar aure ba ce. Kawai ita rayuwar kuɗi ne ta sa a gaba.
To ke kin san ba mutumiyar kirki ba ce, me ya haɗa ki alaƙa da ita?
Mama, a bar kaza a gashinta kawai.
Wannan ba magana ba ce. In ba yarinyar kirki ba ne, me ya haɗa ki da ita? Ƙawance fa kuke. Me alaƙar ki da ita? To kin ga sai ku rabu kenan tunda ba ta da kirki. Me take yi wanda bai da daɗi sai ki faɗa min in ji. To na fahimce ki dai akwai wani ƙulli a ƙasa. Don haka lokacin rabuwar ku da ita yayi. Tunda ba mutumiyar kirki ba ce, kin ga ba zan bari ku yi mu'amala da ita ba. Dole ku rabu aiki.
Ko rayuwa ta saka kai hawaye, ƙaddarar ka je ka ɗauka, duk dare gari za ya waye, ka girma abin da kai ka shuka.
Wai a ce duk inda mutum ya samu guri sai ya ɗauki kaya ya aje shi ko ta ko ina, ga baiwa an kawo miki. Wallahi sai na yi maganin matan nan. Tab.
Komai naka zai canzo in zuciyarka ce ta baka. Ayar tambaya. Oh, ayar tambaya. Ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ku kalli ayar tambaya. Ku nemi ayar tambaya.
Yawwa Hajjaju.
Hajiya kuma? Suhaila ce ba Hajiyar ba ce. Hajiya ta fita.
Hajjaju mana, ai ke kin ma fa Hajiyar zama Hajjiya, sani ne waki ba.
Ce halaka za ta sangarce ita mace tamkar.
Mutumin baya ciki ne? Na kira wayarsa ba ta tafiya.
A'a, bai dawo ba. Ni kaina na duba na ga lokacin da yake dawowa yayi, amma har yanzu bai shigo ba.
Ok, ina jin to ko ya biya ta wani waje ne. Ba matsala. To ni zan koma.
Sai an jima.
To sai an jima.
Batu ake kan aya ba ta zamo banza ba. Da na sani ka shirya in baka yau daidai ba. Na zo na da na kan hanya ba sa zamo ɗaya ba. Kai jiran sa kai hakin ka bai
Ban san me yake damu. A ce kullum kullum a cikin ƙorafi kuke? Haba Halima. Ke fa babba ce. Bai kamata a ce tunaninki ya riƙa zuwa ɗaya da na irin wayannan ba.
Haba yaya. Haba dan Allah yaya. Saboda ina babba, dan ina babba sai in tsaya wannan ƙaramar mara kunya yarinyar ta rena ni? Haba dan Allah. Haba yaya. Me da me tafi mu? Me za ta nuna mana? Ƙarƙari dai ta ce mana ubanta sanata ne.
Yaya kenan. Dama Mummy ta faɗa. Ta ce in dai akan Zara ne ba kowane yare kake ji ba.
Umma asali ta yi, ko za ta yi mana goron musulunci ne? Saboda haka wallahi ka ja mata kunne. Ka ja mata kunne, in ba haka ba idan ta ce duk abin da ta ga dama za ta yi mana.
What? Okay. Wato ke ce idan wuyan ki ya isa yanka kenan ko? To ba zan ja kunnen ba. Na ce ba zan ja kunnen ba. Ku zo tun ko da ke gashi ai kun zo, sai ku ɗau matakin da za ku ɗauka.
Yaya, ka hana mu shigowa cikin gidan nan? Yaya, mu fa ƴan uwanka ne. Ƴan uwanka fa na jini fa. Saboda wata bare ta shigo cikin gidan nan sai ka hana mu zuwa cikin gidan nan?
Halifa, ya zan yi? Ina zan sa kaina? Na yi duk yanda zan yi in riƙa muku bayani domin ku fahimta, amma kun Au, tafiya za ku yi?
Tashi mu tafi. Yaya, fin mu ta yi? Fin mu asali ta yi? Ko za ta goranta mana musulunci ne?
Yanzu wuyan ki ya kauri, rashin kunya ma kike so ki fara mun kenan. To kan ku ƙara, kan ƙara ganin ku a gidan nan. Kan ƙara ganin ku a gidan, ku fice ku
And so what? Ku cinye gidan da kai da su.
Ku fice ku bar mun gida. Ni za ku yi war zan zo har gidan zan same ku. Na rantsi da Allah zan ga kuma wanda ya daure muku gindi.